Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma ta bayyana a fili kan cewa ƙasar Turkiyya a shirye take ta fuskanci wannan ƙalubale ko ta shiga cikin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsamo-tsamo a ƙasar Nijar domin ƙasar ta fita daga cikin kowace irin barazana da take da shi. Idan muka diba mahimmancin da yake akwai a wannan abu, abu ne wanda ba za a masalta ba, domin akwai ƙasashe da dama wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna ƙoƙari ko suna bayyana wannan aiki, suna bayyana wannan a matsayin aikin da suke a cikin ƙasar, amma sam wannan abu bai yi tasiri ba. Me ya sanya ƙasar Turkiya ta amince kan cewa za ta bunƙasa ko kuma ta baje basirarta a ƙasar Jamhuriyar Nijar? Amsa ɗaya ce ko kuma amsoshi ne daban-daban, amma mai muhimmanci daga ciki shine tana so ita ma ta baza tasirinta ko kuma ta ƙara ƙarfin tasirinta a yankin Sahel, kuma babbar dama ce a gare ta wadda za ta nuna irin gudunmawar da za ta ringa bayarwa akan duk wata ƙasa wadda ta yarda ta yi mu'amala ta samar da kayayyaki irin na zamani a ƙasar. Idan muka ce taimaka ma Nijar wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ba wai muna nufin cewa ƙasar ta Turkiya za ta turo jami'an tsaron ta ba cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar kamar yadda wasu ƙasashe suka yi a shekarun da suka gabata. A'a, ƙasar za ta ringa ba da duk abubuwan da ƙasar Nijar take da buƙata matsakaici ko kuma kwatankwacin iyawarta. Kama daga samar da wasu na'urori wanda za su ringa taimaka ma jami'an tsaro wajen ganin shige da fice na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, bayanan sirri, horar da jami'an tsaron Nijar akan abin da ya shafi horo da yaƙi irin na zamani ta yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai za su rasa wurin shiga a cikin ƙasar. Har ma da taimaka ma jami'an tsaron na ƙasar da Nijar da shawarwari ta hanyoyin da za su ringa bi domin su ga sun daƙile kowace irin barazana ta ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Wannan shine abin da ake nihi da taimakawa ko taka rawar gani wajen abin da ya shafi harkar yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar. Wannan abu babu ta inda zai zamanto matsala, kuma babu abin da zai sa a kira da wannan abin kuskure ko kuma aibu. Duk wanda ya fahimci wannan abin ta wata fuska daban zai iya fassara shi ta abin da ya so, amma batu na gaskiya shine abu ne mai muhimmanci. Jami'an tsaron Nijar suna buƙatar wannan, kuma hakan zai taimaka musu wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Na san wani zai iya cewa me ya sanya Nijar ta yarda ta rungumi ƙasar Turkiya a wannan fanni ko kuma akan abin da ya shafi batu na tsaro a wannan zamani. Amsa ita ce akwai abubuwa daban-daban, amma manya daga cikinsu za a iya kiransu da abubuwa guda huɗu. A fuska ta gaskiya, tun da Nijar ta rabu da tsofaffin abokanan mu'amalanta ko uwayen gidanta, musamman ƙasar Faransa, Amurka da wasu makamantan wannan, Nijar tana neman wasu sababbin ƙawaye na gaskiya wanda za ta yi hudda da su akan abin da ya shafi gasken gaske ba tare da yin wasu tsoma baki da katsalanda ko kuma abin da ya sha bamban da ko kuma abin da ya sha bamban da abin da aka yi a shekarun da suka gabata a matakin farko. Sai kuma aka ci karo da kan cewa ƙasar ta Turkiya tana ba da kyakkyawan tsaro ko kuma kyakkyawan goyon baya akan abin da ya shafi batu na tsaro, musamman ma ga ƙasashe ko sababbin abokanan hulɗarsu kai tsaye ba tare da tsoma baki ba. Sai batu na uku kuma, wanda ita kanta ƙasar ta Turkiya ƙasa ce wadda take na'am ta yarda ta yi aiki a bayyane a filin fili ba tare da yin wato dogon jawabi ko kuma yin cece-kuce da kuma tarurruka daban-daban kamar yadda wasu ƙasashe suke. Wato ita kawai a buga a kwashe shine abin da tafi ganewa. A mataki na huɗu kuma, kowa ya sani ita kanta ƙasar ta Turkiya tana so ta baza kafasitinta ko kuma baza komarta a yankin Sahel, inda tana so ta nuna mahimmancinta da irin gudunmawar da za ta ringa bayarwa ga sababbin abokanan hulɗanta, wanda wannan zai taimaka mata wajen samun sababbin ƙawaye wanda za su yi abu wanda ya shafi batu na diflomasiya da ƙarfafa alaƙar su da dangantaka ta musamman. Wato za mu iya cewa ƙasar Nijar kamar wata, wato ta zamanto ma ƙasar Turki kamar wata kasuwa ce wadda za ta iya baje hajarta. Ta nan ne za ta ringa samun sababbin abokanan mu'amala ko wasu ƙasashe za su ga yadda take mu'amalantar Nijar. Hakan zai iya sanyawa cikin sauri ta samu sababbin ƙawaye wanda za su yi mu'amala ta gasken gaske, kamar yadda ƙasar Rasha ita ma ta samu tasiri ko tasirin da yake ci gaba da faɗaɗa a yankin Sahel. Ba laifi ba ne mu'amala da kowace irin ƙasa muddin za a ci gaba da tafiya da abin da ya shafi batu na gaskiya, yarjejeniya cikin mutunta juna. Kuma ƙasar ta Turkiya ta cika duk wasu ƙa'idoji da ƙasar Nijar take da buƙata wajen riƙe ta matsayin kyakkyawa ko babbar ƙawa wadda za a ringa fahimtar juna. Wannan shine babban abin da ya sanya ƙasar Nijar da Turkiya suke ci gaba da lulawa a matakin diplomasiya da fahimtar juna ta kolin koli, wanda kuma babu wata matsala da aka cika samu tsakankanin ɓangarorin guda biyu. Wanda a kwanakin da suka gabata ma shugaban ƙasa ya zanta da shugaban ƙasar na Turkiya a wayar salula, kuma wannan yana daga cikin muhimman abubuwan da aka bayyana a matsayin nuni da cewa ƙasashen guda biyu suna matakin ƙarshe akan abin da ya shafi diplomasiyya.